أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa kowa fatan alheri tare da fatan kun waye gari lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba ya riko da hannunmu. Ina so in ɗan yi mana tsokaci akan abun da ya faru jiya a Sidra. Kamar yadda da farko muka faɗa, ko in ce duk wanda ya magana akan wannan ɓangaren ya faɗa ne based on abin da ya karanta a cikin ledger. Kuma na yi magana na ce abin da ya rage mana shine mu taya su da addu'a, Allah ya ba su ikon cika wannan alƙawari. To jiya messages sun mun yawa, sai ya zamanto wayar mata ba tana nauyi. Sai kawai na kashe data na haƙura, na ce yau da safe zan bibiyi duk abin da ya faru. Ledger kuma na ci gaba da binta a system ina bi, sai na ga kawai integrated suke yi, interaction suke yi. Za ka ga in ka shiga ledger ɗin suna sa interaction ne. So ba su yi integration ba, sai suka yi interaction da ita DEX ɗin. Wanda kuma a jiyan da yawan al'umma sun ga withdraw ya bayyana. Sun ga withdraw ya bayyana kamar irin su waɗanda suke da, ba ni sunan shi, Wrap Sidra. Sun ga withdraw ya bayyana a kansa. Saboda already Wrap Sidra suna da shi. So kaga wannan abin da aka yi shi yasa sai ya zamanto withdraw ya bayyana a kansa. Amma in ka danna withdraw ɗin kuma sai ya fita da kai cikin WhatsApp ɗin. Da ka dawo kuma sai ka ga babu. So da farko dama mun gaya wa al'umma, shine daɗin ka faɗi abu na ilimi. Idan ka faɗi abu tsakaninka da Allah wanda ilimi ne ya kai ka ka gani. To yanzu idan an samu kuskure, ba kai kai kuskure ba, ba kai kai ƙarya ba, dama ka karanta ne sai ka sanar da al'ummarka domin su shirya. Duk da mutane na ta bani haƙuri wai an ce wai wani ya fito ya yi ko raddi a kan maganganuna, ai har yana cewa ma menene ya sa za a faɗi abin da aka gani a ledger tun da su ba su faɗa a handle ɗinsu ba. Bawan Allah ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa da alheri. To dalilin da ya sa aka faɗi abin da yake a ledger saboda zan iya cewa haƙƙi ne na ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Anfal, in ban manta ba, aya ta 60, 60 haka ko 61, da yake ba hafizi ba ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin 60 ne, aya ta 60 Suratul Anfal. Allah yana faɗa ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ka san ma'anar wannan ayar da Allah ya magana a kanta? Allah ya ce wa muminai wa a'iddu lahum, ku yi musu tanadi, mastata'tum, daidai gwargwadon abin da kowa zai iya tanada, min quwwa, na ƙarfi, wa min ribatil khayl, da kuma ƙosassun dawakai waɗanda za a iya fita a fafata a filin daga. Wannan aya tana magana ne akan yaƙi kaɗai? A'a, tana nuna maka rayuwa ne. Duk wani abu da kake da hadafi a kansa, to yi mishi tanadi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gwada wa muminai su zama masu tanadi. Sai Allah ya ce me? A'iddu, ku yi tanadi. Saboda me Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin wuta da aljanna? Saboda mu yi tanadi. A lokacin da muka je muka gano wannan abu a cikin ledger na Sidra, sai muka ɓoye ba mu faɗa ba, sai kuma Allah ya zartar da abin jiya. Sai yau muka fito muka ce ai mun ga abin wata ɗaya da ya wuce. Tsakaninka da Allah mun yi wa al'umman mu adalci? Magana ta gaskiya, mun wa al'umman mu adalci? Mentors da yawa sun gani, amma sun zaɓi su yi shiru saboda ɗabi'ar wasu daga cikinmu, wanda kowa daga inda yake ta haka yake hangen abu. A lokacin da na zana tara, kai in ka dawo opposite ka kalle ta shida ce, amma ni tara nake kallo, kai kuma shida kake kallo, kuma kai ba ƙarya kake gani ba, ni ma ba ƙarya nake gani ba. Daidai ne. So wannan ayar kaɗai ta isa ta zama mun hujjar da za ta sa idan na ga abu a ledger in fito in sanar da al'ummata. Domin me? Allah ya ce mu yi tanadi ga duk abin da za mu iya, mastata'tum, daidai gwargwadon abin da za mu iya. Saboda haka da muka gani sai na ga me ya kamata a yi, a sanar da al'umma su yi tanadi.
Idan Allah ya yadda abun ya faru, to dama mun shirya. Idan kuma bai ba faru ba fa, still dai mun tanada. Tun da aka fara voice akan wannan magana, ina yawan gaya mutane cewa ni fa ba ra'ayin Akawal ba ne. Shi yasa ko tambaya kai idan ka ce Akawal ka ce za a je kasuwa ran 15 ga wata, zan ce ma ba na ce ba. Ni karantawa ne, Sidira suka rubuta a Leja, amma ni ba ra'ayina ba ne. Ina fata an fahimta. To wannan abin shine abin da yake jawowa da yawa daga cikin mentors sai su gwammace su yi shiru a lokacin da suka ga wani abin alheri. Allah ya ce ai tanadi, abin da duk ka san za ka iya sanar da al'ummar ka don su shirya su yi tanadi, haƙƙi ne a gare ka ka sanar da su. Allah ya ba mu labarin wuta. Yanzu sai ka ce hadisai da ayoyin da suke ba da labari akan wuta, sai ka ce don me aka kawo su, za a tada wa mutane hankali. A'a, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Duk abin da muka san zai amfanar da al'ummarmu za mu gaya musu. Kuma al'ummarmu al'umma ce muslima, al'umma ce mai hankali da ta san Akawal ba zai iya sa abu ya faru ba, ba zai iya hana abu ya faru ba. Illa iyaka Allah ya ba shi wani ɗan ƙanƙanin ilimi da zai ɗan iya gane wani abu. Wannan abin da yake ɗan ganewa shine yake sanar da waɗanda suke da fahimtar da bata ƙarasa tasa ba, da waɗanda fahimtar su ta wuce tashi, domin a tunatar da juna gaba ɗaya. Bai wuce wannan ba, bai wuce wannan ba duka a tafiya. Sannan a jiya withdraw ya bayyana da yawa, jama'a sun gan shi, amma sai ya zo ya dinga ɗaukewa. Amma ka ce don me za a ce wai a gaya wa mutane abin da ba su faɗa a ainihin handle ɗinsu ba? Ok, coins nawa suka fito suka yi magana a handle ɗinsu ba su cika ba? Ɗan baiwa baƙon a ce za a yi launching coin ne a ɗaga a wurin shi. To abin da na ɗauka, wato idan ya zamanto na yi magana, wasu na nan da su kuma sun fahimci tsarin, ko ba ku gane ba? Tsarin shi ne, Sheikh Ibrahim Inyas ya yi wata magana a cikin diwaninsa, yake cewa wa nimla wa izzul abdi izzu malikihi fata'u yaminil kauni abdan musawwada. Wa nimla ya ce ta yaya haka ba za ta kasance ba? Wa izzul abdi, kaga iya girman bawa, izzu malikihi, girman mamallakinsa. Ka fahimci maganar? Abin da ake nufi shine bafadan gidan sarkin Kano misali, idan sarkin Kano zai tafi taro Ingila, wannan bafadan da suke kusa da sarki za su bi shi ko ba za su bi shi ba? Za su bi shi. Ƙila in baccin da kasancewar shi bafade ga sarki, da ba da shi za a Ingila ba. Yanzu me ya ja musu tafiyar Ingila? Girman sarki ne ya shiga cikin rigar sarki ya hau jirgi, private jet, aka tafi da shi Ingila. Wa izzul abdi izzu malikihi. Ban san ko an fahimci abun ba. Saboda haka wallahi al'azim ko alama Akawal ba shi da ɗar na wai Sidira sun yi kuskure wannan abin. Kawai na san jama'a ne, mutane ne, kullukum qatta'un, dukanku masu kuskure ne, dukanku za ku iya kuskure. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da zai faru don kun so ya faru, sai abin da Ubangijin talikai ya so ya faru. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Duk abin da ka gani a duniya an rubuta yadda zai faru, an rubuta masa ƙaddararsa. A wani hadisul qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, da a ce mutanenku za su faru tun daga na farko wa akhirukum zuwa mutanenku na ƙarshe, wa insakum mutanenku wa jinnakum da aljannunku, za su haɗu ala an yanfa'uka, su ce sai sun amfanar da kai, sai ka samu wani abu. Tun daga kan Annabi Adam har mutum na ƙarshe na duniya da aljani na farko har na ƙarshe, su haɗu wuri ɗaya su ce sai sun sa ka mallaki wani abu a duniya. Allah ya ce lan yanfa'uka, ba za su iya amfanar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai dai kaɗai abin da Allah ya rubuta zai same ka. Haka da za su taru su ce sai sun hana ka samun wani abu, ba za su iya ba, sai abin da Allah ya rubuta dama ba za ka samu ba. In baka gane ƙaddara ba, Allah ya ce ana nufin rufi'atul aqlam, alƙalamin rubutu an ɗauke shi na ƙaddara ya bar rubutawa. Wajaffatis suf, takaddun da ake rubutun sun yi tauri sun ƙeƙashe, rubutu ba zai ɗauka ba. Saboda haka menene abin damuwa? Wancan baitin da na jawo na cikin diwani cewa wa izul abd izu malikihi, girman sarki, girman bawa, girman sarkinsa, shine suna so ne kawai a lokacin da aka wale magana to su samu wata ƴar gaba da za a ce nan kuskure ne, kamar masumi wai daɗi ake ji ce yau na kuskure wani abu. Saboda haka sai su fito su yi ƙalubale, Su ce ga wani abu kuskure da Akawal ya yi wannan maganar, ai da bai yi ba, ba su yi a handle ba. Amma kuma idan CPEN suka ce za su yi launching gobe, shi zai yi posting. Idan ba su yi ba suka ce sai sati mai zuwa kuma zai posting. Ina fata an fahimta. To a lokacin da ya ja yake cewa Akawal ya yi kuskure, to a lokacin sai shi kuma Akawal ya fito ya ce zai ƙalubalance shi. Sai a ce wane ne yake Akawal ke ƙalubalanta shi? A lokacin sai sunan shi ya tafi, sai a fara tunanin okay, to wai wane ne shi? Ko ba ku gane ba? Ya gane dabarar bawan Allah. Allah ya saka masa da alheri. Jama'a, wannan abu da ya faru ba wani abu ba ne na tashin hankali. Ko alama, duk voice ɗina zan gaya muku ba magana Akawal ba ce, sun rubuta, na gaya muku domin ku san da ranar. Ku yi tanadi jama'a. Musulunci ya hana tanadi ne? Musulunci ya hana ku yi tanadi ne? Musulunci shi ya koya maka tattali, ya koya maka tanadi a rayuwa. Ok, yanzu inda a ce ban faɗa ba, duk mentors ɗin da suka yi magana akan abin ba su faɗa ba, ai ba ni kaɗai ne magana ba, da yawan mu. Da duk ba mu faɗa ba sai da abin ya faru, mutane duk ba su samu sun samu ba. Sai mu ce ai mun ga abin wata ɗaya da ya wuce. Tsakaninka da Allah me za ku ce? In ku ce in ba san kai ba da zalunci da kuka gani, me ya hana ku gaya mutane? Sai yanzu za ku zo ku da mutane wani wai kun gani wata ɗaya, wa kuka gaya wa? Wallahi ni ban ji voice ɗin ba. Yau da safe mutane ke ta ban haƙuri, na ce to wai me ya faru? Aka ce ai wani ne ya fito yana magana gashi gashi gashi. Na ce Allah ya ba shi haƙuri. Duk abin da na san zai amfanar da al'ummata, wallahi lazim zan bakin ƙoƙari na, kuma iya iyawata kenan, ku yi haƙuri. In ka ga na gaza, ni dai na yi iya abin da zan iya, wani zai iya yin fiye da nawa. Ɗan adam ne ni kamar kowa. Wallahi azima a wannan space ɗin ni ban da ilimin da zan iya tsayawa in magana. Dalili ne yasa ake yi. Manya-manyan jama'a da oganninmu suna nan mentors sun kama bakinsu saboda ɗabi'a irin wadda suke gani ana musu ta rashin kyautawa. A lokacin da duka muka kama baki, akwai bayan Allah irinmu da muka taso daga ƙauye. Muka taso a inda babu wa'anda za su gaya mana kaza daidai ne na mining. Shi kenan ba za a yi ba? Mu yi haƙuri jama'a. Yau Sidra muna iya ganin sun yi integration. Za su iya yi gobe. Tunda sun yi wannan magana kuma mun gani sun yi interaction. Jiya sun yi interaction ya fi 500. Sannan an ga withdraw ɗin nan ya bayyana jama'a, to menene abin damuwa? Ɗan baiwa baƙon a sa mai date ne ma su rubuta a saman official handle ɗinsu kuma su zo su kuskure. Jama'a mu yi haƙuri. Masu ƙoƙarin su ba Akawal haƙuri, wallahi shi Akawal ko a jakarsa wallahi ba abin da ya dame shi. Shi ma da yake ganin cewa an yi kuskure ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Eh, ya je ya ƙara lissafi ya gani. Ya je ya saurari voice ɗin nawa. Ni ban gaya wa kowa na ce ni na ce haka ba. Ban ce ra'ayina ba, ban ce hasashe na ba, na ce ga abin da suka rubuta, na karanta, na fassara. Wannan shi ne kawai. Saboda haka mu yi haƙuri. 'Yan adam ne, za su yi kuskure, za su yi daidai. Kai dai tun da ka tanadi Sidra ka riƙe abunka mu gani. Allah Ubangiji ya ba wa kowa haƙuri ya riƙo da hannunmu. Insha Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.